Barka da zuwa Zinder TV 24. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Talata. Yau muna ranar 9 ga watan Ramadana. A hali yanzu muna cikin daren 10 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445, da ta yi daidai da ranar 19 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, inda babban magatakardan ofishin ministan ya kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan domin yin fashin baki a game da inda aka kwana dangance da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ake kira ONG a turance, da ke taimakawa gwamnati gudanar da ayyuka na karuwar al'umma a sassa daban-daban na cikin ƙasa. A ƙididdigar da aka yi bisa bayanin da shi babban magatakardan ya yi, ya ce an samu ƙungiyoyi masu zaman kansu ONG guda 3,257 waɗanda ke aiki a Nijar. To sai dai ba dukansu ne ke dis ba. Akwai waɗanda ke zagon ƙasa, waɗansu ke aiki cikin duhu da dai sauransu, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan fashin baki da ya yi da harshen Hausa.
Ƙungiyoyin nan da suke nan a Nijar suna aiki, ba duka ba ne wato suke yin abin da ake ce ma aikin a gaishe ka. Akwai waɗanda suke yi daidai wa daidai, akwai kuma waɗanda suka ɗan saki hanya saboda dokoki da hujjojin da sun kasa aka aza su, sun sake su, sun kama wani fanni wanda bai shahe su ba da sahe kuma bai shahe su ba da marice. Shine minista na cikin gida ya ce bai kamata mu bari abu ya zama kamar kara zube. Menene kara zube? A ce gwamnati yana kallo ana yin abin da bai kamata ba, ba a ja hankali ba. Me yasa za a yi jan hankali? Saboda in aka yi wanga jan hankalin, waɗannan ƙungiyoyin ba su tsaida abin da suke nan suna yi ba, to abin da zai biyo baya shine ake ce ma bulala. Wato za a kawo bulala da ta kasance gare su, insha Allahu, na ko a tsaida su, ko a kore su in ONG étrangère ne, ko kuma a kama waɗanda suke wannan aiki wanda ba mai kyau ba. Har da haka nan mun ɗauki jawabi inda mun ka ce ita su waɗanga ƙungiyoyi na ci gaban ƙasar Nijar, ƙungiyoyi ne da suke tahiya bisa kan dokoki, kuma dokokin nan sun ɗauko asalinsu tun 1984 da kuma 1991 da aka jaddada da waɗannan dokoki, aka ba da izini mutane su yi ONG kinsu, kuma in suka yi ONG kinsu ga dokokin ƙasa da ya kamata su yi aiki da su, dolinsu ba don sun zaɓa ba. Saboda mi? Saboda a lokacin nan ne za su iya su yi abubuwan da ke sa mutane su gani a ƙasa, kuma a lokacin za su kawo kwanciyar hankali, za su kawo haɗin kai, za su kawo ci gaba. Saboda ita ONG kamar ƙungiya ce ta alheri, cikin alheri bai kamata a samu sheri ba. Kenan duk abin ma'anar shi gata shine mun kai ɗaya bayan ɗaya muka kwatanta ma mutane waɗannan na ƙungiyoyin nan, kuma muka gaya ma al'ummar Niger da cewa ONG ƙungiyoyi ne na ci gaban ƙasa da ya kamata su yi aiki da dokar ƙasa don saboda a samu ci gaba, don saboda a samu alherin da suke nan suke tahi tare da shi. A cikin tahiyar su akwai kurakurai da muka lura da su, kuma waɗannan kurakuran da na gayi guda. Na biyu, ƙungiyoyi ne da suke tahiya ƙasashen waje, suna tahiya ga wajen masu hannu ga shuni, suna samun abin duniya wanda za su zuwa su yi ma mutane aiki da shi. To akwai da yawa daga cikinsu, ba mu faɗi ba muka ce duk gaba ɗayansu, akwai da yawa daga cikinsu cikin waɗannan kuɗaɗen da suke samuwa, in dabar su yi shi cikin duhu, su amso kuɗin cikin duhu, su taho da su cikin duhu, su yi aiki da su cikin duhu, abin ya ƙare cikin duhu, ina alheri? Waɗannan ƙungiyoyin muka ce to ya kamata su yi komi cikin haske don saboda talaka ya gani ga ƙasa. Da rigar talaka ne ake yin rawai, kenan kuma ya gani shine alheri, shine muka ce ma transparency cikin tahiya na al'amuran ONG. A cikin wannan tahiya kuma, ministan cikin gida na yau shine ke kulawa da ONG. Ya kamata OC waɗannan ONG su yi aiki gadan-gadan da ma'aikatu na minister cikin yau da gobe, duk bisa abin da ya shahi abin da ya gama mu tare, cewa Da tahiya da al'amuran jama'a. Na alheri ne, na likita ne, ko na gidan gona ne, ko na kwanciyar hankali ne, ko na haɗin kai ne da sauransu. Mun haɗi kuma mun ƙara haɗi da cewa mun lura da waɗansu ONG da association, wato suna abin da ake cema batali da dokoki. Waɗannan ONG su yi hattara. Bai yiwuwa cikin ƙasa, kuna cikin ƙasa, ana aiki da ku, kuna aiki cikin ƙasa, kuna samun unhwanin ƙasa da 'yan ƙasa, ya kasance kun ba ku aiki da dokokin ƙasa. Wannan ministère bai yarda da shi. Kuma kamar yadda mun ka faɗi da harshen Faransanci, an ɗauka umarni da yawa, kuma an ba da duka labaruka, kuma an a'aza duk inda ya kamata a nemo ire-iren irin waɗannan ONG da association, a san abin da suke kullawa cikin ba'ini, a san abin da suke kullawa ga hili, don saboda a san abin da za a yi masu don su tsaye da abin da suke wanda ba na alheri ba. Wanda yake na alheri, ONG tana iya ta yi shi, shine ake fata kuma shine ake so. Don ka gashi a gulguje zancen da mun kai. Zancen da mun kai na ƙarshe shine mun ka ce yau dai kowa ya sani tun 26 juillet mun shiga cikin wani lokaci na ikon da ke nan yanzu. Ikon da ke nan yanzu yana nan yana fafutuka don saboda ƙasar ga ta zauna lahiya ta kowane fanni. Da ONG da Association de Développement ya kamata su kama ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a kai labari. A kai labari ɗan ƙasar Nijar duk inda yake ya kwanta lahiya, ya tashi lahiya, kuma ya samu abin da yake so na alheri na ci gaba. Shine muke ce ma besoin. Wannan aiki shine ya kamata ONG su maido hankali hannu cikin hannu da ma'aikatu na gwamnati na yanzu, a kai labari tare, a tsira tare. Shine jawabin da mun yi. Bahaushe yake cewa in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin addinin Musulunci na duk faɗin ƙasar Nijar kakab baki ɗaya sun yi wani taro a ranar yau ɗin nan a can masallacin Kadafi, inda suka fitar da wata sanarwa ta yin kira ga al'ummar musulmin Nijar da su mai da hankali sosai ga addu'o'i da kunuti, a ƙara matsa lamba domin korar duk ilahirin maƙiyan Nijar na nan cikin gida da kuma na ƙetare. Wannan biyo bayan wato korar da Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar ta CNSP da kuma gwamnati suka yi ma sojojin ƙasar Amurka da aka jibge a nan ƙasar Nijar tun shekara ta 2012 da ta gabata. Ga dai ƙarin bayani a game da sanarwar da ƙungiyoyin malaman suka fitar ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Abin da muka dogara gare shi shine Allah Maɗaukakin Sarki. Ga Allah ne muka dogara. Shi sa waɗannan ƙungiyoyi na addinin Musulunci na ƙasar Nijar suke sanar da al'umma da goyon bayansu zuwa ga wannan iko, kuma su tabbata akan abin da suka saba, shine addu'a. Ai ta addu'o'i musamman a cikin wanga wata mai alfarma ko kuma mai albarka, shine watan Ramadan. Kamar addu'o'i wanda ake yi wajen sallan tarawihi da ƙunut da ake karantawa bayan an ƙare shafa'i da witri, da kuma limammai masu ba da jima'a. Wannan addu'ar ana son musulmin ƙasar Nijar gaba ɗaya su mai da hankali ga wannan addu'a. Manzo Allah yana cewa addu'a silahul mumin. Addu'a shine makamin mumini. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wani makamai, amma ga Allah muka dogara, kuma za mu ci gaba daga addu'a. Allah ya tsare mu ƙasan ga namu na Nijar, gabashinta da yammaci da kudu da arewa da sama da ƙasa, game da maƙiyan da suka taso ga ƙasa. Wannan ba abu ne wanda yake ba ku sani ba. Kowa yana da yaƙinin sanin halin da muke ciki. Kenan kada a yi ƙasa ga gwiwa, kada a yi sakaci ɓangaren tsaro a wuraren ibada. Domin yanzu ana cikin watan azumi, musulmai gaba ɗayansu za su mai da hankali ne wajen ibada. Musulunci kun bai yarda da haka nan ba. Ya kamata ai kamar salatul khawf.
Raba jama'a biyu, ga masu ibada, ga masu tsaro. Tsaron nan kuma akwai na gwamnati, akwai na wasu wasunmu, kamar misali 'yan agaji. Su mai da hankali wajen tsaro saboda yanayin da muke ciki. Don haka 'yan uwa musulmai, wannan kiran malamai sun zo su nuna farin cikinsu game da watan samun kanmu da mun kai ga mallakan Turawa. Akwai addu'a wanda muke so mu taru dukkan musulman Nijar da a cikin Yame, wagga Juma'a da attahe, muna son mu haɗu babban masallaci na Kadafi bayan sallar la'asar ko kenzar, za a haɗu a karanta Alƙur'ani, a yi tawassali da karatun Alƙur'anin nan, a yi addu'a ga ƙasanmu na Nijar. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya zauna da ƙasanmu lahiya.
Daga nan Yamai sai mu garzaya zuwa jihar Difa, inda abokan aikinmu na gidan rediyo Difa suka zagaya a cikin birnin domin jin ra'ayin 'yan ƙasa dangance da wannan kora da aka yi wa dakarun Amurka daga Nijar. Abdulrahman Bukari ya kalato muna ra'ayoyin waɗansu daga cikinsu, sai mu saurara mu ji.
Kana ɗan ƙasa, ra'ayinku kan wannan buƙatar ta Nijar ta ganin da Amurka su ma sun fice daga wannan ƙasa tamu?
Alhamdulillahi, yau sai mu ce mun wa Allah godiya da muka samu mutanen da suka san ciwon 'yan ƙasa. Yau ba zai yiwuwa ni ina da gidana, kai kana da gidanka, ka tashi sahiya guda ka zo ka ce mini ai ga abin da kake so ni in yi. Bai yiwuwa. Duniya ake cewa kan mage ya waye. An a da suna tare da mutanen da ba su san ciwo mu ba, suna saida mu, suna walakanta mu. Yau alhamdulillah mun samu mutanen da ya kamata su ji ciwon mu, kuma mu ya kamata mu kama musu, mu ba su goyon baya akan faɗika tashin da suke da mu. Mu muna goyon bayan wannan gwamnatin tamu da ta ce ta yi cir da Allah wadai da zaman su a nan Nijar, ta ce su tattara kayansu kamar yadda 'yan horashi suka tattare kaya. Gidanmu ne, a bar mu mu sarrafa gidanmu da kanmu. Idan buƙata ta kama mu, mu nemi wanda muke so ya kama mana mu hulɗa da shi.
Mu abun bai ban mamaki ba, tun da fari kun gani da Faransa muka fara. Bai yiwuwa mu kori sojan Faransa, mu kori sojan EUCAP Sahel na Turai, kenan kuma mu bar Amerikawa. Kenan daidai tare suke dama. Abun yanzu su ne na ƙarshe. Kenan abun daidai ne ya zo dama. Wannan shine na farko. Na biyu, duk matakan da magabatanmu suke ɗauka wannan saboda kare mutuncin ƙasa, saboda kare intérêt ƙasa ne suke yi. Kuma abu ne wanda 'yan ƙasa suke fata dama. 'Yan ƙasa su ne suka nema wannan Turawa duk inda suke, in ma na ina ne, su wuce su bar mana ƙasashenmu. Kenan abun da muke nema ne suka aiwatar. Kenan dangance da wannan muna jinjina musu, kuma ina kira daga 'yan ƙasa su kawo goyon bayan su da su haɗa kai bayan wannan sojan milki na sojawa da suke yi. Tunda in muka haɗa kanmu, in muka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, insha Allah ba abin da zai same mu.
Ba suna yin abu ba ne a sunansu, suna yi ne a sunan Niger, Niger sabuwa yanda ake cewa kenan, c'est la refondation. Kamata ya a ce kowa ya kawo daidai gwargwado ƙoƙarin shi bisa kan ita wannan yarjejeniya da aka soke, kuma duk abin da ya shahi al'amari na ƙasa wadda su wa'annan wadda suke jagorancin ƙasa suna ɗaukan matakai bisa kansu.
A jihar Maraɗi kuma mu sanar da ku cewa ƙungiyar nan ta ceton ƙasa ta wato farar hula mai suna MNSP Incin Kai ita ce ta gudanar da wani babban taron gangami a garin Dakoro domin ƙara tabbatar da goyon bayanta ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar da kuma gwamnati akan ƙoƙarin da suke yi na ƙwato haƙƙin Nijar da kuma tabbatar ma Nijar cikakken 'yanci. Abubakar Muhammad Murfi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Haɗin gwiwar nan ta MNSP Inci ta gundumar Dakoro, wata haɗa association, ONG da dai sauransu, ƙarƙashin jagorancin shugaban tafiya Alhaji Efare Molol, sun fitar da wannan sanarwa ta goyon baya ga majalisar ceton ƙasa kan gaba shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi Mohamed Ali Lamine Zeine, da zuma kawo goyon bayan su tasu gudunmuwa wajen amincewa da sabbin shugabannin ƙasar jamhuriyar Nijar da ke zama halattacci ga 'ya'yan ƙasa da sauran waɗansu ma ƙasashe masu cin kayan nesa na duniya. Daban dubatar al'umma ne dai da suka fito daga cikin sassa daban-daban na gundumar ta Dakoro suka amsa kira kasancewa wurin wannan haɗuwa mai cike da tagomashi, shauƙi da begen juna, duka da nuna farin cikin su kan yadda ƙasar jamhuriyar Nijar ke ci gaba da ɗaukar sabon lumfashi na dogaro da kai, musamman tun bayan da jamhuriyar Nijar ɗin ta fice daga cikin ƙungiyar nan mai suna CEDEAO, kasancewa ta a cikin mamba ta AES wacce ta haɗa ƙasashen nan guda uku, jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, da ke da iyaka guda uku, cewa da Zone de Liptako Gourma, ƙungiyar da ke zama yanzu haka madubi abin dubawa a wannan lokaci ga idanun Afirkawa da ma duniya baki ɗaya. Gaban hukumomi na gundumar ta Dakoro, kan gaba Kaftan Amadu Garba, wannan ƙungiya ta bayyana karara jin daɗin ta ganin yadda jamhuriyar Nijar take ci gaba da taka rawar ta gaban makaɗi, sannan kuma mafarkinta zai zamo gaskiya duba da yadda 'ya'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suka ba da kai bori ya hau a game da amincewa da waɗannan dakaru da ke rikon wannan ƙasa, ganin yadda jamhuriyar Nijar ɗin za ta ci gaba da zama bisa diga-diganta da kuma tafiya da kafuwanta. Jim kaɗan bayan kammala wannan karanto sanarwa, shugaban tafiyar na MNSP Inci Malam Efare Molol ya mika wannan sanarwa ga hannun Kaftan Amadu Garba, sannan da mika mashi tallafi na gidauniyar ƙasa Fonds de Solidarité na tsabar kuɗaɗe jika 300 na sefa, duka da raka jamhuriyar Nijar ɗin wajen inganta tsaro da kuma biyan bukatunta daban-daban. Abinda shugaban gundumar nasa ɓangare ya yaba wannan tsari, ya ɗauki alkawarin cewa za a mika wannan ga hannuwan da ya kamata na huskar jihar, sannan har su kai can koli ga shugaba.
Sai mu karkare waɗannan labarun namu na yau da kuma wannan rahoto na talla dangance da matsalolin da babbar mayanka ta nan birnin Yamai take fama da su na yankan gida da ya so ya yi kaka gida a nan babban birnin Yamai. Matsala ta yankan gida wato ta jima ana fama da ita. Dangance da haka ne babban darikitan ofishin wato mayanka ta nan babban birnin Yamai ya ce wajibi ne a daidai wannan lokaci na azumi a hito a yi kira a wayar da kan jama'a game da illolin yankan gida saboda a kiyaye da ƙoshin lahiyar al'umma, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Mayanka ta babban birnin Yamai da ake kira abatuwar a turanci an girka ta ne domin yanka dabbobin da al'ummar musulmin Yamai za su ci lahiya lau ba tare da sun fuskanci wata matsalar cututtuka ba. A mayankar ana ƙoƙarin kiyaye haƙƙin musulmi inda ake yankan dabbobin kamar yadda shari'ar musulunci ta gindaya. Sannan kuma ga likitocin dabbobi da ke binciken lahiyar naman kafin a saka shi a cikin manya-manyan kwantina na sanyi inda ake adana shi har lokacin da mahauta ke ɗaukan shi zuwa kasuwanni. To amma kwani tashi yau sai ga shi wannan mayanka ta nan babban birnin Yamai tana fuskantar matsalar yankan gida da waɗansu mahauta ke yi a unguwanni da dama na nan babban birnin Yamai. Dalilin da yasa kenan ofishin darikitan wannan mayanka ta babban birnin Yamai ya yi wannan kira domin kowa ya farga, in ji Dr. Isaka Ɗanjimmu, daraktan fasahar aikin yanka a mayankar birnin Yamai.
Abin da ya samu kai wannan kira, kun ga na ɗaya, wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne da tabarkala mutane suna yawan cin nama, sabida wannan wata na azumi mai albarka. To, abin da muka yi lissahi, mun gano a cikin garin Niamey, don kan mu ce ma 30 a 40% na naman da ake ci, don mu gaya ma mutane baya biyawa na mahauta. Ba biyawa mahauta. Nama ne da mutane suke yin yankan gida. Nama ne da mutane suke yi yanka can ƙauyen gari. Kuma wannan aiki da suke yi tare da complicitan wa'ansu suke yin ta. Wa'annan busashe da suke yankawa, busashe ne, wa'ansu na sata ne. Mutane su sani. Wa'ansu busashen suna da cutoci. Duk wannan control ba a yin shi. To jama'a, mu jan hankalin da muke yi, don mutane su gane cin naman da bai biyo mahauta ba, cin cuta ne. Akwai cutoci, salmonellosis da Escherichia coli da menene duka dai wa'anda suke sa zawo, wa'anda suke sa amai, Toxi-infection de collectivité wadda ake gayi da turanci. Jama'a, mu abin da muke so wannan tahiya, muna son jama'an Niamey en particulier da su da 'yan environ ɗinsu su kama mu, su kama mu.
Domin shayo kan wannan matsala ta yankan gida da ta yi kaka gida a wannan babban mayanka ta birnin Yamai, ofishin darakitan mayankar hannu da hannu da ƙungiyar mahauta da kuma ofishin kula da lahiyar nama a mayankar na ci gaba da lunka ƙoƙari, kamar yadda sarkin Hwawa na nan babban birnin Yamai, Alhaji Yahaya Ma'azu, ya shaida mana kafin ya yi wannan kira ga mahauta masu yankan gida da kuma al'ummar Yamai baki ɗaya.
Ina kira da jama'a mutanen gari ko su sai sun kama muna dan yaƙi wanga tare da suna za a yin shi. Dan duk wanda ya kama wanga yaƙi kawai jihadi na yayi. Bangaren da mahauta, abin da sa nake son in ja hankalinsu. Kaga lokacin da ake yankan gida da muna aikin organisation quota, an ce saboda quota na aka yankan gida. To yanzu wannan tsari na quota an aje shi. Yau in kana da dabba ka kana kawo abattoir ka zo a yanke ma da a ba mutane al'umma nama mai lahiya. To yanzu duka kuma babu quota, kuma babu kuma yanka, babu yanka abattoir. Kowa ya sani nan ga kasuwar dole abattoir na gare su. Ga sunan suna yanka, su yanka shanu, su yanka bisashe. Nan tura kuma su yanka shanu, su yanka bisashe. Eh, an ka ya kama yansu su ɗauko aduna da mutane. Police bai iya shiga, an taɓa masa da police can. Kuma an gaza ɗaukar mataki a benga. Tun da wanga an ce maganar ƙasa ta, don Allah inda gaske suke ya kamata su yi mana maganin a benga. Tun da mutanen kasuwar dole nan suka zakwa sayan nama, kullum sai sun sayi nama, amma kullum sai sun muna Allah ya isa. Tun daga makwabtansu suna yanka, kuma kowa ya san da yankan gida. Mun kai mutane, mun kai mutane élevage, mun kai polisai, soji ma wanda gendarmerie, duk mun kai su mun gwada musu wurin nan. Amma har yanzu ana yi.
Tabbas wannan gugurmaya da magabatan mayanka ta nan babban birnin Yamai ke yi na buƙatar haɗin kan kowa da kowa domin kiyaye lahiyar al'ummar babban birnin Yamai wajen samun nama mai kyau, tsabtatacce, wanda ya bi ƙa'idodi na yanka kamar yadda musulunci ya tanadar. To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, da kuma fatan Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen shirin baki ɗayansa, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za ku tarbi sauran abokan aikinmu don jin waɗansu labaran. A nan nake fata alheri da ku.
Barka da zuwa Zandar TV Cat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.